Taslim kashi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ƙoƙarin cire mata riga dan gaba ɗaya fita hayyacinsa. Taslim ma hankalinta ba a jikinta yake ba, dan sai da ta ɗauko hanyar mayar masa da martani ma sai ta fasa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Riƙe hannuwansa ta yi gam, ɗagowa ya da sauri ya fara magana da rawar murya. "Heartbeat, don Allah kar ki min haka, I'm badly in need, please. Na daɗe ina mafarkin wannan rana, please don't ruin my happiness." Ya fusge hannuwansa daga riƙon da ta mishi, ya cire mata riga sama ya wurgar da rigan. Tozali ya yi da manya-manyan nonuwanta da ke neman fitowa daga rigar da ya rage mata a jikinta, wato vest. Rikicewa ya ƙare ya kai mata cafka yana ta wawura, ya fincike rigar ya ɗage ya zama da shi gida biyu. Ya ci gaba da sarrafa ta yana ƙoƙarin cire mata pant. Ta hankaɗa shi da ƙarfi ta hanyar banɗaki da gudu ta fullo ƙofar. Binta yayi yana roƙonta ta buɗe, ta ƙi. Wani irin ɓacin rai ne ya rufe shi nan take, tuna a yanda ya ganta da Izuddin, amma gashi shi da yake mijinta ne na sunna ta ƙi yarda da shi. Ji yayi zuciyarsa tana masa zafi, kansa yana masa nauyi. Wani haushin Taslim ya bi ya rufe shi. A fusace ya bar ɗakin ya banko ƙofar ɗakin da ƙarfi, wanda ƙarar banka ƙofar ya sa Taslim ta tsorata. Yusra kuwa ta miƙe ta zauna tana salatai. Tana ta salatin. Ɗakin sai shiga ya fara safa da Marwa. Taslim kuwa ta gudu ne don tana tsoron yadda Ibrahim ɗin zai ji ta a buɗe, ya kuma yi tunanin ta saba ne yin sex da wanda ta gani, ko in ce wanda ya gani a tare da ita. Ni Taslim za ta yi wa haka ko? Ni Taslim za ta wa gudu a matsayina na mijin aurenta ko? Gaskiyar Izuddin da ya ce gangar jikinta zan aura. Gaskiyar Izuddin da ya ce ya mata training ɗin da ko kusantar ta zan yi sai ta tuna shi. Taslim, me yasa zaki min haka? Me yasa zaki min haka? Ina laifin san da nake yi miki? Da ba kya so na, kina so na ba za ki guje ni ba da kina so na. Taslim, yanda na daɗe ina jiran wannan ranar Taslim, amma da abun da zaki saka min da shi kenan Taslim. Elbrahim ya faɗa yana ta hawaye shi kaɗai tamkar wanda ya zauce. Amma ba komai, na san ma me zan yi. Fita yayi tare da banko ƙofar ya sauko ƙasa yayi hanyar ɗakin Yusra. Taslim kuwa tunda ta ji ya fita ta fito jikinta na rawa dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Da yanda Elbrahim ɗin ya banko ƙofar jikinta ne yayi sanyi dan ta san Elbrahim ba ƙaramin fushi yayi ba. Ya Allah ka taimake ni, ina tsoron makomata. In Elbrahim ya kusance ni na san sai ya tsane ni. Bari in je in ba shi haƙuri, in ce mishi na yarda. Tana miƙewa ta ji ya kuma banko ƙofar ɗakinsa. Komawa ta ta zauna da sauri don tana tunanin shigowa zai. Jin da ta yi shiru ne ya sa ta tashi ta fita. Ta yi hanyar ɗakinsa tana tura ƙofar ta ga baya ciki. Ta kuma duba ɗaya ɗakin ta ga baya nan. Hankalinta ne ya tashi, ta yi tunanin ko dai wajen Yusra ya tafi. Sauka ta yi da sauri ta yi hanyar ɗakin Yusra don tana kyautata zaton yana can. Elbrahim kuwa yana tura ƙofar Yusra ya same ta a zaune ta yi tagumi. Sauri ta yi ta duro ta faɗo gurin shi. "Yaya, kai ma ka ji ƙaran bugun ƙofar ko?" Ta faɗa tana ƙarasawa wajensa. Zuba mata idanuwa ya da idanuwansa da suka yi ja. "Subhanallahi yaya, me ya same ka haka? Ko anti Taslim ɗin ce ba lafiya?" Janyo ta yi rungumo ta ya fara mata kiss. Mutsu mutsu ta fara yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Janye ta yayi ya kai ta kan gado ya ci gaba da kissing ɗinta ta ko'ina. Ƙwace bakinta ta yi da ƙarfi. "Yaya, yaya, lafiya kuwa? Ina anti Taslim ɗin?" Janyo ta ya kuma ya ci gaba da abin da yake. Cire belt ɗinta ya wurgar da shi ya fara ƙoƙarin cire mata ƙaramin siket ɗin da ta sa. Fusge jikinta ta yi da ƙarfi ta hantsila daga kan gadon. Ta ɗauko belt ɗinta ta kare ƙirjinta da shi. "Yaya, me haka? Ina ka baro anti Taslim ɗin?" Kallon ta yake da idanuwansa da ya jajir dan fitina yake. Ya miƙo ta ya fusgo. Ya riƙe hannayenta da ƙarfi da hannu ɗaya ya cire mata siket ɗin. Ya fara ƙoƙari da cire pad ɗin nata, pant ɗinta. Gartsa masa cizo ta yi a ƙirjinsa ya cika ta da sauri. Miƙewa ta yi cikin zafin nama ta janyo bargo ta rufe jikinta tana karkarwa. "Yaya, ka san me kake shirin aikatawa kuwa? A gurin anti Taslim kake fa, me ya kawo ka gurina? Haramci kake shirin aikatawa fa."
Yusra, na sani, amma kin san ke matata ce kuma ina da haƙƙi a kanki. To yaya, ai haƙƙinka a wajen Anti Taslim yake yanzu, tunda dai ba a wajena kake ba. Yusra, na'am yaya. Yusra, na'am yaya. Ina wasa da ke? Girgiza kai ta yi, hawaye yana ƙoƙarin ya zubo mata. Zo nan, ba abun da zan yi miki, wasa kawai zan yi da ke. Ai ni ma na san haramun ne in zo gurinki. Yaya, to ina ita Anti Taslim ɗin take da ba za ka yi wasa da ita ba? Ba za ki zo ba? Ko sai kin tsaya yi min wasu tambayoyin? Ai na san da Taslim ɗin na taho gurinki ko? Ya ce a tsawace. Gurinsa ta nufa, jikinta na rawa, tana cikin tsoro. Rungumo ta ya fara aika mata da saƙonni, sai da ya samu minti 30 yana yin wasanni da ita, sannan ya samu biyan bukatarsa ya koma gefe, yana sauke numfashi da sauri-sauri. Yusra kuwa hamdala ta rinƙa yi a zuciyarta da bai kusance ta ba, dan da ya kusance ta da ba ta yi wa Taslim adalci ba kwata-kwata. Miƙewa ya kalle ta, ni zan tafi ɗakina sai da safe, ke kuma ki sa a ranki duk lokacin da kika karɓi girki sai na karɓi haƙƙina. Ya faɗa ya nufi ƙofar fita. Taslim da tun da ta sauka ƙasa kunnenta tana jin komai, kuka ta rinƙa yi ta toshe bakinta, jin ya ce zai tafi ɗakinsa ya kwanta ne yasa ta bar gurin da gudu ta hau sama ta shiga ɗakinta ta rufe ƙofa ta zube a ƙasa ta fashe da kuka. Tana rufe ƙofa yana hawowa, taɓe baki yayi ya shige ɗakinsa don yana tunanin fitowa ta yi ta koma ɗakinta. Banɗaki ya shiga ya yi wankan tsarki ya ɗauro alwala ya zo ya tada sallan dare. Yusra kuwa yana fita daga ɗakinta ajiyan zuciya kawai ta yi, ikon Allah, ko ina amaryar tasa ta taho ta tafi ya taho wurina, oho, oh, na gane, wato Anti Taslim guduwa ta yi saboda tana tsoron shi. Anti Taslim da a haife dai in aka yi mata auren wuri tsab za ta haife ni, idan kuwa za ta iya guduwa saboda tsoron kar yaya ya ji mata ciwo, ina gani kuma ƙaramar alhaki ta akwai matsala. Yusra ta faɗa tana miƙewa, banɗaki ta shiga don ta yo wanka. Ƙasan zuciyarta tana jin daɗin ba abun da ya shiga tsakanin Ibrahim da Taslim. Taslim kuwa kuka take sosai tana da na sanin abun da ta yi, tabbas laifinta ne. Da a ce bata aikata haka ba, da yanzu wannan abun bai faru ba. Haka ta yi ta kuka sai da ta ji kanta na neman darewa gida biyu ne kana ta haƙura ta daina kuka, tana Allah Allah gari ya waye ta je ta samu Ibrahim ta bashi haƙuri. A haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Kiran sallar asuba ne ya tashi Ibrahim daga bacci, miƙewa ya yi daga kan sallaya don anan ne ma bacci ya ɗauke shi. Ya nufi banɗaki ya je ya yo alwala, sai da ya fara raka'atainil fajr sannan ya fita waje. Ɗakin Taslim ya nufa don ya tashe ta ta yi sallah, don duk abun da ta yi mishi haƙƙinsa ne ya je ya tashe ta ta yi sallah. Don jiya da ya samu ya yi ‘yan nafil, jiya ma ya samu, jiya da yake ya samu ya yi ‘yan nafilfilu, ya ɗan ji zuciyarsa ma ta yi sanyi akan abun da Taslim ɗin ta yi mishi. Tura ƙofar ya haɗe da sallama, a kwance take ta ƙudundune a ƙasa tana ta bacci. Kau da kansa ya daga kallonta, Taslim, Taslim, tashi ki sallah. Ya ce ya juya ya bar ɗakin. Kamar a mafarki ta ji sunanta. Miƙa ta ce alhamdulillahi lazi ahayana. Tana ƙarasawa ta miƙe. Tana mamakin kiran sunanta da Ibrahim ɗin yayi, don tunda suke bai taɓa kiran sunanta ba. Jikinta ne ya ƙara sanyi, haka ta yo alwala ta zo ta tada sallah tana addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninta da Ibrahim. Ibrahim na sauka ɗakin Yusra ya nufa ya tura ƙofar haɗi da sallama. Tana kwance a kan gado tana rungume da filo tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Ƙarasawa ya kan gado ya kwanta a gefenta ya kallo fiskanta. Hura mata iska ya ci gaba da akan fuskar tata, ta buɗe idanuwanta hankali kamar mafarki ta ga Ibrahim a gefenta. Da sauri ta miƙe ta zauna ta ce yaya, na'am sweetheart. Waro idanuwa ta tana mamakin sunan da ya kira ta da shi. Ganin tana mamakin sunan da ya kira ta da shi ne yasa ya gyaɗa mata kai ya ce you deserve it Yusra, so don't be surprised. Tashi tashi ki sallah ko? Na tafi, ya faɗa yana sauka daga kan gado. Ya bar ɗakin, bin bayan shi kawai ta yi da kallo har sai da ma ya bar ɗakin. Murmushi ta saki a fili, sweetheart, ta ce tana girgiza kai. Wow, na fara samun matsayi gaba gaba da heartbeat. Eh, na fara samun matsayi gaba ma heartbeat zai kira ni. To, mai ya kawo wannan canjin ɗin? Ko dan jiya ma na bar shi yayi yadda yake so da ni ne, shi yasa na samu wannan muƙamin. Wow, in ko haka ne, in ya dawo ɗakina zan rufe idanuwa na in ba shi haƙƙinsa, wataƙila ma in zama heartbeat ɗin. Ta faɗa tana miƙewa tsaye tana murna. Tab, ni da na yi tunanin ma in ya auro Taslim ba zai ƙara kallon inda nake ba. Ashe abun ba haka ba ne, matsayi ma na samu a gurin shi. Tab, Anti Taslim ba kya da wayo, a haka kamar ma mai wayo. Yanda na ga yaya na dakon ki kamar ma zai cinye ki a gabana kike kwafsa masa. Duk girman kin nan ashe ma ba ke matsoraciya ce. Ai kuwa ni dai kan ina in na karɓi girki wallahi zan daure, dan na san ma duk zafin da zan ji ma ba zan mutu ba. Ta faɗa tana nufar banɗaki tana ta maganganu cikin farin ciki da walwala. Alwala ta ɗauro ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar ta rinka addu'a Allah ya kuma karkato mata da hankalin Ibrahim ɗinta zuwa gare ta, yayanta abun ƙaunarta. Bayan ta shafa, miƙewa ta ta nufi kicin ta fara ƙoƙarin haɗa musu breakfast. Tana gamawa, ko in ce tana gab da gamawa, Ibrahim ya shigo, dan har zai haura sama ma ya je buruntunta a cikin kicin. Rungumo ta ya ta baya a lokacin tana kwashe dankalin da ya mata saura a cikin kaskon soya. Lumshe idanuwa ta ya ce, "Sweetheart, da asuban nan ma ba za ki bari gari ya waye ba in zo in taya ki aikin?" Ya faɗa yana ɗan sanya murmushi. "A'a wallahi yaya, na ma gama, ka gama yanzu ma na huta tunda dai na gama da wuri. Kaga yanzu wanka ne ya rage min, sai in koma bacci na. In ya so in kuka tashi sai na kawo mana breakfast ɗin mu ci." Lallai an gaishe ki, kin yi ƙoƙari. Bari to na je na kwanta in yi bacci, dan jiya ma ba wani isasshen bacci na samu ba. Ya juyo da ita ya mata kiss ya cika ta yi waje. Murna ne ya biye ishi Yusra, tana mai gode wa Allah da ya karkato mata da hankalin mijinta a gare ta. A haka ta karasa gaba abunda take yi, ta ɗauki kulolin ta kai dining, ta wuce ban ɗaki don ta yi wanka. Elbrahim kuwa na hawa sama a falo ya tarar da Taslim a zaune ta haɗa uban tagumi. Sallama kawai ya yi shiga ɗakinsa, bai jira ta gama amsawa ba. Tashi ta tafi bayansa ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Amsawa ya a daidai lokacin da yake cire doguwar rigar jikinsa. Durƙusawa ta yi ta sunkuyar da kai. A lokacin shi kuma ya zauna a gefen gado ya zuba mata idanuwa. Dagowa ta yi da hawaye a fuskarta. "Dan Allah dan Annabi Kamal, ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Na san ban kyauta ba." Murmushi yayi ya ce, "Karki damu Taslim, dama na san za a yi haka dan saurayinki ya gaya min, ya ce gangar jikinki na aura, ba kya so na, shi kike so. Ya ce min ya yi miki training ɗin da in zan kusance ki sai kin tuna shi kin guje ni, kuma na yarda da zancensa. Taslim, ba kya ƙaunata, dan da kina ƙaunata ba za ki min abin da kika min jiya ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba haka ba ne Kamal. Ina matuƙar son ka, ina tsoron in ka kusance ni ka tsane ni, shi yasa na yi haka jiya. Ban gane shi yasa na yi haka jiya. Ban gane in tsane ki ba Taslim, ya faɗa a tsawace. Kin san na san komai akan ki na yadda zan aure ki. In zan tsane ki tun a lokacin da na ganki da Izuddin ya kamata in tsane ki. Ban tsane ki ba sai yanzu. Taslim, tashi ki tafi ɗakin ki. Ba na son raini. Ya ci gaba da ba na son raina ya ci gaba da ɓacin. Magana za ta yi kuma ɗaga mata tsawa akan ta bar masa ɗakinsa ta tafi. Ai da gudu ta bar ɗakin tana kuka, shi kuma ya kwanta ya rufe idanuwa. Soyayyar Taslim, tausayinta da sha'awarta na damunsa sosai ba kaɗan ba. Jiya kamar ma ya je rarrashe ta, har ya miƙe ya tuna abun da ta yi mishi, komawa kawai ya kwanta tare da jan tsaki, domin abun da ta yi masa ɗin ya ƙona masa rai, ƙololuwan ƙonin rai da ɓacin rai. Ba damuwa, za mu dakata a nan wurin ba don mun zo lokacin da kamata a ce muna dakatawa ba, kamar da na yi alkawari mintuna 30 shine lokacin karanta littafinmu. Yanzu kuma sai aka samu minti 10 da 'yan sakwanni. To ku haƙuri, na dakata nan ne saboda zan ɗan gyara wani abu kuma zai ɗauke mu lokaci. Shi yasa na ce to bari in ba ku kaɗan ku saurara before zuwa anjima sai in turo muku sauran. Na gode sosai.